Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi a gaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Juma'a, 2 ga watan Ramadan mai albarka, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma ranar 24 yau ga watan Maris ko watan March 2023. To, jiya mun ɗauko aya ta 5, muna kan bayyana abin da Allah ya sauƙaƙe mana na bayani. Allah datar da mu. Musulunci ya samu ƙaruwa ta musuluntar wani ɗan uwa matashi da ya zo nan jiya musulunta a gabanku. To, wannan dogon bayani ya sa har lokacin karatun ya ƙarƙare. To, mun ce za mu koma. To, za mu ɗauko daga aya ta 5 an maka karanto mana. Wani ɗan uwa, wal barin ganin ɗan ce da ku ya ce da ni da Allah waya sunan alarman nan. Ina son kai bayani wane ne kai. Sai ka faɗa ji. To, ina fata ɗan uwa da ka turo ta hanyar yanan gizo tambaya ya baka labari. Muhammadu Sani Shu'aibu shine sunan alarman mu. Allah ya dace da mu. To, malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba. To, aya ta 5 kenan cikin ita sura ta 5, suratul Ma'ida. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau an halatta muku abubuwa daɗaɗa halattattu. Ibn Kathir yake cewa alaihi rahmatullah, da Allah ya ambaci wato dangin ayyuka, abu kaza halal ne, abu kaza bai halatta ba, nan sai ya ce an halatta muku abubuwa daɗaɗa. Na kuma yi bayani jiya, at-tayyibu shine abin da yake a shari'a mai kyau ne, shine at-tayyib. Ka'idar gane abu kaza mai daɗi ne ba wai ɗanɗanon baki ba ne. In ba haka ba, a iya samun abu mai daɗi ne a kwaɗan harshe, amma a shari'a haramtacce ne, kenan baya mayar da shi mai daɗi. Araftum? Saboda Allah ya ce an halatta muku abubuwa halattattu daɗaɗa, kuma wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi kafin ku, je ne bayani, ana nufin Yahudawa da Kirista, su ake kira allazina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi. An gane ko? Mun yi bayani daki daki jiya. Jumhur na malami sun ce abincin da ake nufi yankansu. Mun yi bayanin abin da ya halatta da wanda baya halatta ka ci. Sannan kuma wa ta'amukum hillul lahum, naku abincin shi ma halal ne gare ku.
Wal muhsanatu minal mu'minat, haka mataye katangantattu cikin mu'minai, to ku aure su. In ka ce mace muhsana, ita ce mai kamun kai, mai mutunci, bata sayar da kimarta da darajarta wajen aikata alfasha ba, ita ce muhsana. Duk mumini zai sha'awar a ce wadda zai aura mace ce na tsatsa, mai kamun kai, mai mutunci. Da zarar an ce wadda mutum zai aura ga ta nan ne dai ta yadda mutuncinta, ba ta da kamun kai, to sai ka ga zuciya ta kyamatu daga auren irin wannan ainihin matayen. Saboda haka mataye katangattattu cikin muminai da kuma katangattattu cikin waɗanda aka ba su littafi min qablikum, gabaninku. Da wannan ne da yawa daga cikin sahabbai akwai da suka auri mataye Kirista aina. Amma Abdullahi dan Umar yana ce, to ai ni ban ga mushrikai irin Kirista ba ne masu haɗa Allah da wani. Wanda ya ce Annabi Isa Allah ko dan Allah, ai wannan mushriki ne. Ji dan Umar ce da ka ba maganar ka aure su. Kuma ko shakka babu dole ka kiyaye ko dan imanin ainihin ayanka. Al-Imamu Abubakar Al-Baqillani wani fitaccen malami ne da aka yi a wajejen karni na 8 cikin abin da nake kai ƙasa da haka, don ya zo kafin Ibn Taymiyyah da shekaru da yawa. Sai daga cikin sarakunan Romawa, da kun san Rome daula ce ta Kiristanci, sai ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Buwai, tare da Buwai Shi'a ne, amma sai suka tura shi saƙo zuwa Rome. To shi Caesar, sarkin Romawa a lokacin, mutum ne mai sha'awar a tattauna game da addini. To sai ya aiki al'imam Abubakar al-Baqillani. Magana ce mai tsayi kuma littattafan tarihi sun dawana tarihi. Da ya tafi Rum, cikin tattaunawan da suka yi, zan gutsuro muku ɓangare ɗaya ne kawai baka abin da faɗi. Sai ɗaya ce da shi, ku musulmi kuna da ƙabilanci, kuna nuna wariya, in ji wakilin shi sarkin Rum, dukansu kiristoci ne. Sai Baƙilani ce, saboda me? Ce domin ku kuna auren, an halatta ku auri matan Yahudu da matan Kirista, amma ku kun haramta mana auren 'ya'yanku musulmi. Sai Albaƙilani ce, ta abu ne mai sauƙi ai, mu muna auren 'yan mata Yahudawa ne, shari'a ta yadda don mun yi imani da Annabi Musa. Muna kuma auren mataye Kiristoci inda katangantattu ne saboda mun yi imani da Annabi Isa. Ku in kuna son mu aura muku namu 'ya'yan, ku yi imani da Annabi Muhammadu. Magana ta ƙare. Ba shi kenan ba? Mu a addininmu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Yahudawa har yau ba su imani da Annabi Isa ba, suna gaya masa bakar magana har yau ɗin nan, sai wanda bai sani. Kuma ba su imani da Annabi Muhammad ba. Muka duk annabawa namu ne. Shi yasa a Ƙur'anin da Allah ya bamu, babu annabin da aka kira shi a Ƙur'ani irin Annabi Musa. Sau 136 Annabi Musa a Ƙur'ani. Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara mai aminci, da wasu ke cewa Allah ko ɗan Allah, wanda ƙarya ne. Annabi Isa a Ƙur'ani an kira sau 25. 25. Bawan Allah ne, ruhun Allah ne, kalmar Allah ne da ya jefa mana na Maryam. Sai suke kyama a ce da shi, ya za ku ce da shi bawa, ba shi ya halitta ba, shi ya halitta ɗin. To imanin musulmi kenan. Araftum? Saraka sai Baqillani ce da ku yi imani da Annabi Muhammad mana. To tare da haka mun sha faɗa, in za ka yi aure ka auri musulma kawai ka zauna lafiya. Me yana ka da sai ka je ka auri wata a wajen addini, ka faɗi ka mutu ta kwashe ayyanka ta kai su ga kafirci da halaka? Me ya zafi? Mun ga irin haka da yawa, kaga mutum ya je ya auro Kirista ko ba Yahudiya, ya je masallaci, ita tafi church ko ta tafi synagogue. Na'am, ka faɗi ka mutu ta kai su ga kafirci, me zaka ce da Allah? Ai makasudin ka aure ta ko nan gaba ka jawo ta zuwa ga musulunci.
A waye gari kuma zakara kaza ta ja zakara? Kai Allah zai tambaya. Saboda Allah ta'ala ya ce da katangantattu cikin muminai, haka katangantattu cikin waɗanda aka ba su littafi gabaninku, idza ataytumuhunna ujurahunna, in dai kun ba su ujur, shine sadakinsu. Da turanci kuna kiran sadaki dowry. Ni na ƙi jinin wannan kalmar, ba na son ta, kuma da dalili mai ƙarfi na ce ba daidai ba ne, amma haka ake faɗi a kalmar turanci, dowry, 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 dowry. Haƙiƙanin sadaki da Allah ya faɗa a sura ta 4 aya ta 4, da ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Suratul nisa aya ta 4. Sadaki shine abin da wani ke faɗa da turanci NG, nuptial gift. Nuptial, nuptial, nuptial gift, gift kenan. Nuptial abin da suke kira wato adjective, sifa ne, gift kuma suna ne. Ma'ana kyautar da sai ka ba ya mace tukun har za ka san tsiraicinta, shi ne ma'anar gift ɗin. Sai in ka bayar ta halatta gare ka, ka halatta gare ta. Amma kalmar sadaki, dowry, kalma ce wadda take asali ba mata ba. To amma haka yake yawo a cikin kalmar turanci a tafi a haka, amma bai hana kuma a ƙara bayani ba. Saboda haka sadakin ya mace katangantacciya musulma da baki tabiya, ku ba da sadaki. To shikenan, in mutum zai auri mace kirista, aina za ɗaura auren? Aina ka je ka ce kaga wata kirista tana son ka, ka yadda, shikenan a zo masallaci, don musulunci shike da saitara. Al-islamu ya alu wala yu'la alayhi. Musulunci shi asama, ba a kasa sama da shi. Sai a zo masallaci. To na taɓa haɗuwa da wani al'amari wata ran a wani gari a can cikin jihar Edo, sunan garin Uromi, ƙasar Ishan ne. Wani yaro sai zo gare ni ce, "Malam, na samu yarinya, ita ta musulunta kuma tana son mu yi aure, sai dai iyayen sun ce in har za ka auri ‘yarmu ba mu ƙi ba, ta je ta yi sallah, amma sai ka ba da giya." Su ƙa'idar su kina al'adarsu, a ba da giya in ya so ta je ta sallarta. Shi ne ke tambaya ta, to ya zai malam, in ba da giyar don na auro ta, kuma ga giya haramun ne? Na ce ka ba da giyar mana. Ko me kuka ce? Ko dai a batta ta ci gaba da shirka da kafirci, ko a ba su giyar, ai ba sha ta yi ba, a kwato ta daga kafirci. Don Allah wannan fi shi ne. Ai idan abubuwa guda biyu masu haɗari suka haɗu ƙa'ida, to sai ka ɗauki mai ƙarancin haɗari. Allah ce wal fitnatu akbaru min al-qatl. A wani wuri kafin wannan wurin, ashaddu min al-qatl. Fitina, shirka, ta fi muni gun Ubangiji saboda ma kisan kai. To ashe na ce ka ba su. Almuhim dai ka kwato ta daga wannan kafirci din. Saboda haka ku ba su ainihin sadakinsu, shine idza ataytumuhunna ujurahunna, in kuma sadakinsu. To sadaki ɗaya daga cikin sharuɗan aure ne. Ai mun karanto aya ɗin, Suratul Nisa aya ta 4, sura ta 4. Shin sadaki ya yake wakana ne yanzu a ƙasar Hausa? Ana sadaki da mota? Ƙwarai kuwa. Ana iya sadaki da gida? Ƙwarai kuwa. Ana iya sadaki da gona? Kaga duk abin amfani ana sadaki da shi. Shi yasa hatta ma da jaki a iya sadaki. Ƙwarai kuwa. Ban ce da ku ci ba, ban faɗa ba. Yawwa. Amma dai sadaki ai jaki zai mata amfani. Yace wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Da doki da alfadari da jaki Allah ce dan ku hau. Kuma shikenan ba. Sai ce sadakinta jaki ya ringa ɗebo mata mangala ta dawa a ƙauye. Kuma yayi, kuma ya halatta a yi sadaki da waya. Sai dai duk auren da aka kashe kuɗi maɗuɗu, sadaki mai yawa na tashin hankali, Suka ce bai fiye albarka ba, saboda sai ya mace ta zama kamar kayan ciniki. To da Allah masu aure da masu aurarwa a tausaya, a sauƙaƙa. Muna da matasa da yawa da ke bukatan aure, haka da 'yan mata da yawa da ke bukatan aure. A yanzu haka ina da sako akalla guda biyu ne ko a wayata, akar makalla, dan Allah in akwai mai neman aure, dan Allah kai min hanya. Labun sai ban tausaya. Ta faɗi bayaninta, ga shekarunta, ga kaza kaza kaza. To irin wannan abu suna nan da yawa. Allah ka ba mu ikon auren, ka ba mu iko ka samu kiyaye. Haka su ma mazan akwai masu neman auren ai misali. To sai dai a wannan gabar muna gani gaskiya zudda mutunci ne a ce ya mace ta shiga shafin Instagram misali, na'urar nan ta zamani, ta ringa tallata sifofinta. Kana yawan mace mai aure, har da hoto fa, har da hoto da bayanin sifar jiki, wannan rashin mutunci. A matsayin ki na mai imani aikin wuce wannan, bai kamata ke haka ba. Sai kin tallata kanki tukun Allah ya kawo miki masoyi ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ku tsoraci Allah sai ba ku mafita. Kuma wasu da zaka iske wasu mutane suna yawo da hotuna, sai baka ma kaga an sa allo a ce wannan shine gidan Alhaji wani mai kulla aure, zaurawa da budurwai, ga waya ka kira shi. To yana ga yana ai wannan ai da dan sauƙi sauƙi ai ko, tunda ai baka gan shi ba kuma tallatawa ba. Kuma in ka je kila ya maka bayani, eh gaskiya akwai zaurawa kaza, akwai ƴan mata kaza, wacce kake so, kila ma har da hotuna. Wannan ina bayani ne ƙarƙashin tunda Allah ce ko ba su sadakin su. To kuma sadaki ɗaya daga cikin sharuɗa menene aure? Sadaki da shaidu da siga da yarda. Aure baya kulluwa sai an ba da sadaki. Kuma sadakin nan ya halatta ma a yi shi bisa bashi, shine nikahu tafwid. Ya halatta a ɗaura aure ce amma sadakinta sai bayan ta haihu. Ya halatta, amma dole dai a nassanta za a bayar. To barin tambaye ku, sai mace ta ce wane mu yi aure, sadaki tunda ni za ka baiwa na yafi, ba sai ka biya ba. Aka kuma ɗaura auren bisa wannan fahimtar, shin auren yayi? Ba ita za a baiwa ai, kuma ta ce ta yafe, bai yi ba. Ya kamata shi mijin ya ce, eh na yadda da wannan kyauta, Allah ya saka da, amma ki bari in danka miki tuku ya shiga hannunki, in ya so kuma ki bani. Dan Allah ya ce wa atun nisa, ku ba su. Sadaka ba ta da iko ta ce kar ka ba, a'a Allah ya ce a bayar tukun. Zaki min alkhairi ne ban ki ba, amma ki bari ya nuna dinyar makaho ta nuna a hannun shi, sannan ki ce na baka. Araftum? Kuma muna ba ma tare da wata fatawa ta wasu daga cikin fuqaha inda suka raba sadaki gida biyu. Muna magana kan idza ataytumuhunna ujurahum, in kuka ba su sadakokin su misali. Sai suka kasa sadaki gida biyu. Akwai abin da suke kira as-sadaqul mu'ajjal da as-sadaqul mu'ajjal. Mu'ajjal da an baki, mu'ajjal da alhamza, gida biyu. Mu'ajjal shine wanda zaka bayar nan take, daga ajal, gaggawa. Mu'ajjal kuma wanda ke da lokaci mai cin dogon zango. Misali in mutum zai aure sai ce to sadakinka miliyan 1 ne, amma abin da za ka bayar yanzu ka ba da 100,000, saura nawa? To wannan 900 shine mu'ajjal da alhamza, wanda ke da ajali nan gaba, ila ajalin musamman kenan da alhamza. Mu'ajjal shine dubu na 100,000, saura 900,000 ko? To kuma duk lokacin da ka aure ta, in ka sake ta sai ka biya wancan balance din. Sai to me hikimar wannan? Wai saboda ai magani yawan sakin aure. Ah, to ai shi kun sa shi a kurkuku kenan, ita kuma sai ta dinga gasa shi, ta ce sake ni, sake ni. Ko kuwa kaga an ba ta lasisi ta gasa shi. Gaskiya ni bana ganin hikimar wannan as-sadaqul mu'ajjal ma as-sadaqa as-sadaqa ya akhil karim.
Arabtum? Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokinsu, muhsinin hadha halun, alhali kuna masu katangance kai ga barin fada cikin, shine muhsin. Ya sake akkadawa ghayra musafihin, ba masu ainihin sifai ba zina, wala muttakhidhi akhdan, ba masu rikon kuma dadiro ba. Ka duba a kalma guda ana jaddada maka muhimmancin aure da kimar aure da alfarmarsa da mutuncinsa, banda zina, banda dadiro, banda maganar riko wannan wancan ai ƙawata ce, wani abokina ne, shine akhdan. Ana samun wannan hadarin kuma cikin rayuwa da yawa. Ka iske matashi yana da wai kawa, yana da fiancé, tana da fiancé, ya babu ka daura aure misali. Kalmomi iri-iri, bestie da abin da ya kamata. Ya akhil karim, kalmomi ne na 'yan zamani, bestie, turancin ma an murɗe shi. Allahu akbar. Ai ba ka da bestie sai matarka. Allah kuwa ba ka da neman aro kalmar ta ko ba ka da bestie sai wadda aka ce an yadda za ka aure ta. Ita ma ba ta zama bestin ba tukun sai an ɗaura muku aure ta. Mu kiyaye, saboda shi shedan ba shi da kyau. Allah kuwa daga maganar ƙawata ce sai abin da ba a so ya wakare kasance. Allah ka kare mu. Wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil iman, duk wanda ya juya mai imani ba shine yakfur, duk wanda ya kafirce ya bar imani, ya sani faqad habita amaluhu, duk aikin shi ya lalace. La ilaha illallah. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل لا فأكون من الشاكرين بل الله فأبركم من الشاكرين. Haka Allah ya ce a wani wuri, an yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, haka zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, in ka kuskura kai shirka duk aikinka zai lalace. Ina so kowa ya ƙara sani babban abin da ke lalata wa mutum lahira shirka. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. An-Nisa aya 48. Ya sake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad dhalla dhalalan ba'ida. Suratul Nisa aya 116. Kenan hadarin shirka kenan. Na fata an gane ko? To Allah ka tsare mu. Wanda ya kuskure juya ma imani baya faqad akkada, yani al-ihbat ko kuma habata al-amal, akkadahu biqad, tabbas aikin shi ya lalace. Kaga da ce faqad habita amaluhu, aiki ne ko ayyuka? A ka'idar Arabiya, ka'idar nahwu, ayyuka ne, saboda al'amalu a nan mufradi ne, amma mufradi ne mudaf wanda ka raba shi. Ka'ida idan suna guda ɗaya in ka raba shi to jam'i ne. Allah yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. In za ku yi lissafin ni'imar Allah, ai ba ne ba ɗaya bace, amma tun da ya ce ni'imar Allah ya raba zuwa ga kanshi jalla jalalu, kenan ni'imomi ne da yawa. To nan da Allah ta'ala ya ce faqad habita amaluhu, ay a'maluhu kenan, bidalili anna al-mufrad udifa huna, wal mufrad idha udifa yanqalibu jam'a, ma'ana lalle ayyukan mutun ya ɓaci. Wa huwa shi irin wannan mutum kuma alwawu huna yaya lil istinam ne ko kuma hal ne? Lil hal, alhali shi alakhira. Kaga sai aka kira lakhira lakhira li'annaha ta'akhkharat anil kauni min ad-dunya, saboda ta zo a jinkirce gabarin duniya. Ita kuma duniya aka kira ta duniya lidunuwiha min al-fana waz-zawal wal-inqida, saboda kusa take ta yi zawali ta gushe. Shi yasa ake kiranta darul fana, lahira kuma darul baqa.
Fana, baka. Fana expiry, ta yi expiration, ta ƙare, ta tashi daga aiki. Ita kuma baka dawwama na har abada. Shi yasa aka ce mata akhira, Bahaushe ce mai lahira. To dukkanin su nawaye? Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce ka ga lahiran da kake nema, Allah ce ta mu ce. Ta farkon ma ta mu ce, neme ta daga gare mu. Allahu akbar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Rabbana atina fid dunya mai wa fil akhirati mai wa qina amin ya rabbal alamin. Saboda Allah ta'ala ce aikinsa ya ɓaci, kuma alakhira yana cikin alkhasirin, min alkhasirin. Min huna tufidu at-tab'id ko bayani ne? Tabi'idiyya ne. Domin ya ce alayra yana daga, shine mina kenan. Mina kan zo a Arabiya amanoni kamar biyar. Mina takan zo lil bayan. Misali, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa daga Qur'ani. Karka ɗauka Qur'ani wani sashi ne, ballantana kai ce ba littaba'id ba ne a nan, lil bayan ne. Araftum? Mina kuma kan zo tana nufin al-ibtida, wato mafarin aiki. Misali, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Wato Isra'il ashe ga inda abin ya faru kenan. Minan tana fa'idantar da me inda aiki ya fara kenan. Araftum? Mina kan zo tana nufin tabi'idiyya, wani sashi ne. Wa min ahli alkitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addi ilayhi wa minhum, daga cikin su. To haka ita ma min a nan, wa fil akhirati min al khasir, yana daga cikin masu kenan cikin cincirin don hasararru, shi wannan yana cikin su kenan. Mina a nan tana nufin sashi ne. Mina kuma kan zo tana nufin illa, tufidul illa. Min ajli zalika katabna ala ay li ajli zalika kenan. So a siyasar lughal arabiyya mina takan zo ta waɗannan fuskokin saboda a tafsiri ka hango to mina a nan a ina take. Wannan muhimmi ne idan ka zo aljanibi tafsiri wal bayani wat tawdihi. Wafaqa Allahu aljami' ila sawab. Yana cikin al-khasir, masu hasara. Kalmar khasara tana da fuskoki da yawa. Khasara a kalmar Hausa ƙwaya ɗaya me take nufi? Ku gaya mu. Kalma ɗaya, rashi, taɓewa. Akwai wata Hausa kuma? Ita ce hasara. Rashi, taɓewa. A wata tsohuwar Hausa ana ce mata ruɓushi. Ruɓushi Hausa ce tsohuwa. R U B makalaitu U S H. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ita ce hooked later. Malamanmu sukan ce ya yi ruɓushi, ai wancanan ka ruɓushashe ne, ai hasararre ne kenan. Ku koma zuwa ga Hausanku ta kwankwan bilo, ta tale-tale. Zamani an zo Turanci duk ya cinye mana Hausa misali. To ya ka iya kuwa? Saboda haka shi wannan mutum a lahira yana daga cikin hasararru. ‘Yan uwa, duk ina muka dosa yanzu lahira ita ce makwaranmu, hanyar da kowa waɗanda ke raye to tana jiranmu ko muke jiranta, waɗanda suka mutu ke kabari didde makomar ke. Allah muna roƙonka ka yi mana kyakkyawan makoma a gidan ƙarshe. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Aya ta 6 kenan daidai a cikin wannan sura ta 5, suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin magabata yakan ce, ɗan Mas'ud, Allah ƙara mai yadda, ya ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka sani inna rabbaka wa khaliqaka wa malikaka yunadi, wala yunadika Allahu illa li ahadil amrayn, imma li ya'muraka fa'tamir wa imma liyanhaka fantahi. In ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, ya ce to yani ka ba da aron kunninka ka ji mai Allah yake cewa, saboda mai duka wanda ya mallake ka yana kiranka, kuma ba zai kira ka ba sai dan ɗayan abu biyu: ko dai baka umarni to ka bi umarnin ka umartu, ko zai baka hani to ka hannu. To anan Allah ta'ala yayi kira, an gane ko? Amma kiran sai ya faɗi sharaɗi sannan ya ba da umarni. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, ai idza aradtumul qiyama ila salati, idza in kun tashi za ku yi sallah, ila tufidul ghaya, an gane ko? Ai idza qumtum qasidina ada as-salati kenan, idan kun miƙe kuna nufin sauke sallan da aka wajabta muku. Ita kuma sallah, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah akan mu'minai wato doka ce mai lokuta ajiyayyu. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ayi sallah. Wa aqimis salata lidhikri, yana ga Annabi Musa game da Annabi Ismail, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbi mardiya. Salla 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 salla, babu ita, babu ita ga mu'mini bayan tauhidi. Zakar ai sakaci da sallah. Allah ka kiyashe mu wasa da sallah. Allah ya ce idan kuka miƙe za ku yi sallah ya ku mu'minai, domin ya kira ku ya ce allazina amanu, ba da kafiri ake ko da arne ba, mai imani da shi ake magana anan. Faghsilu wujuhakum, to ga inda za ku yi daki daki, ku wanke fuskokinku. Babu addini irin Islam, komai ya maka dalla dalla. Zaka tsaya kai sallah, to ku wanke fuskokinku. Fuska ina ne haddi na fuska? Naka ce ka ambaci wato boundary ko kuma iyaka, border ta fuska ina ne? Fuska a wani ɓangare na jiki take? A ƙasa ko a tsakiya ko a sama? Tana sama ne. Fuska tana ɓangaren idanu ne, ko ka ce kai. Shi yasa kai ke da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ake kiran shugaba ra'isu, daga arra'asu kai. A kai kake da ido, a kai kake da hanci, a kake wato duk abin da ke wanzar maka da rayuwa sai Allah ya aje a wannan unguwa da ake kira kai. Haka ne? Saboda fuska ina take? A wannan region, wannan unguwar. Nan kake numfashi misali, nan kake shan ruwa, nan kake kallo. To sai zamanto fuska ta ƙunshi abubuwa. Fuska tsayinta suka ce min awwali manabiti sha'ar ras, Tun daga maɓuɓɓugan gashin kai. To gashin kan mutane daga yana yake tsirowa? Ai gashi, ai mutum wanda yake na al'ada, amma mutum da ke da sanko ba a sa shi a lissafi, saboda shi wani yanayi ne ya samu kanshi ciki. Saboda haka daga maɓuɓɓugan gashin kai har zuwa ainihin ƙaƙainiya, nan ne ƙaƙainiya, haɓa kenan, nan length kenan, breadth a faɗi kuma daga nan zuwa nan. Wannan shine ta'arifin fuska. To in kuka tashi alwala ku wanke fuskokinku, ku lura wanki Allah ya ce dan ya ce faghsilu, dan za mu zo kalmar yani wa arjulakum, dan mu ji yanda malami suka wajaha wannan qira'a din. Araftum? Ku wanke fuskokinku wa aydiyakum da hannayenku. Hannaye zuwa ina? Ilal marafiqi. Marafiqi jam'i ne, guda ɗaya mirfaq. Da Hausa mirfaq shine mai kusassari, kusassarin dantse a tsohuwar Hausa shine muke cewa gwiwar hannu. Wannan shine mirfaq, shi suke cewa kusassarin dantse. Ku wanke hannayenku zuwa kusassarin dantse. A fahimtum? Yawwa. To kenan ashe wanke hannu a alwala, idan kai wanki, wankin ya tsaya bai kai goro hannu ba, baka aiwatar da faɗin Ubangiji. Sai ya kai ilal marafiqi zuwa nan. Kuma ita ibada za a yi ne yanda Annabi Muhammad ya karanta da musulmi. Akwai daga cikin malami, ina jin Mashhur Al-Hasan, yana da littafi mai suna Sifatu Wudu'in Nabi, cikin abin da nake tunawa. Sifatu Wudu'in Nabi, wato alwalar Annabi kamar an yi a gabanka, sunan littafin kenan. Kamar da Albani ke da Sifatu Salatin Nabi aina. To ku wanke hannayenku zuwa kusassarin dan, sannan wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. To nan kalmar bi, wasu suka ce littabi'idiyya ne, ai bi ba'd ru'usikum. Da haka a fahimtar su, idan ka tsoma yatsa a ruwa kai haka, wai kai shafan kai, dan Allah ya ce bi. Suka ce ai wannan bi ana nufin part of, ɓangare ne. Sadaka in ka sa yatsa a ruwa kai haka kai su a wurin su shafa ta yi. Fahimta ce, an gane ko? Amma haƙiƙanin gaskiya, wamsahu alba tufidul ilsaq, ko ka ce al-ilhaq, ay alhiqu jami'a ru'usikum bil mash. In ka ce jami'a nan kuma, eh, galibi ake nufi, kuma shi hukunci ga galibi ake la'akari. Al-hukmu lil ghalibi wal andaru la yuqas. Sauraka abin da ake nufi, ku riskar da kanku wajen shafa, shine ka sa hannu ka shafi kai tafiyarwa da dawowa. Amma magana wai ka sa kawai yatsa kai haka, wannan ai ba za a ce kai aiki da karantar ayan ba. Sara ku shafi kawunanku wa arjulakum. To kila ka ce ya kamata a ce wa arjulikum, ko ba haka ba? Tunda matufi ne alal majrur, so akwai kaida ya kamata ka ce yani majrur na bit tab'iyya. Sai suka ce la la la, an mayar da kai zuwa ga asalin umarnin ne, faghsilu ay faghsilu arjulakum. To akwai wanda suka yi riko da wannan qira'a wa arjulikum, akwai madadin wa arjulakum suka ce wa arjulikum, da aka so auren su kafa ma sai su shafa kawai, sai su shafa kafa, ba za su wanke ta ba. Amma ba shi ba ne fiqihu mai garawa a duniyar ilimi da karatu. Wanke kafa shine abin da ta tabbata, wankewar kafa. In ka ce wanke kafa to namiji ne a Hausa, amma wankewa mace ce, kuma duk fuska bai halatta. Wanke kafa shine ya tabbata, wankewar kafa ita ce ta tabbata. Fuskoki biyu, araftum? Saboda ku wanke ainihin kafafunku. Na'am. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce me? Ilal ka'abain, zuwa al-ka'abain. Ka'abain wato musanna ne, ko ba haka ba? Ina alamar tafniya?
Wannan yawon din, idan kana da suna guda biyu, kai mai fataha ko jara da ya, ko kai masa rufa da alif, ka'aban, ka'abain, huna majrurun bil ya, ko ba haka ba? A dalilin ila. To ina ne idanun sawu ne ya jama'a? Nuna mai idanun sawunka, nuna kai da yake. Gaskiya ne. Idanun sawu ai shine ai. Wannan tudu da kake da shi shine idanun sawu. Bahaushe ya san wannan. Shi suke da turanci mai? Shine ankle? Shine ankle. Uncle na baffa? Ba shi ba ne fa. Uncle na baffa is UNCLE, UN. Amma ankle ANKLE. Da fata an gane? Sadaka ku wanke ainihin kafafunku zuwa idanuwan sawayenku. Ashe duk wanda ya wanke kafa a alwala bai kai ga idanun sawu ba, ba a cewa alwalarsa ta cika. Saboda nassin Qur'ani Allah ya ce mai wato ilal ka'bai, zuwa idanun sawu guda biyu. Wa in kuntum junuban, idan kuma kun kasance masu janaba. Kalmar junub ana itlaqin ta ga hatta ga mace, hatta mata. Nisa'un junub. Ina. To mecece janaba wai? Janaba yanayi ne na rashin tsarki da kan faru a dalilin fitar da maniyyi ta fuskar jima'i ko mafarki ko motsowar sha'awa. Mutum ya kasa sarrafa fitowar sai maniyin ya fita, sai mu ce wanka ya ka zama mai janaba. Amma suna cewa idan fitar maniyyi ta saba wa ɗabi'arta ita fitar, to mutum ba zai wanka ba. Suka ce akwai wanda in ya ci duka mara kyau dukan sai fidda mani saboda tsabar wuya. Suka ce to ai ɗabi'ar mani yakan fito inda lazzatil kubra, yatadaffaqu fi khurujihi inda lazzatil kubra. Idza kharaja al-mani bidalili mashaqqatin na'am shadida fala ghusla huna, domin ya saba maƙaidarsa. Ko in mutum ya sha magani mai tsananin ɗaci sai fidda, suka ce to a wannan ya saba maƙa'ida, babu wanka a kan shi. Ala kulli halin akwai wannan fahimta din. To wannan kenan. Sannan kuma ita janaba ɗin nan fa takan samu a dalilin jima'in da Allah ya halatta balle wajabta aure kenan, ko ta hanyar karkacewa, Allah ka tsare mu, wani abu daban, ko ta hanyar a'udhu billah mutum ya aure hannun shi, masturbation ko al-istimna, wanda duk wannan shari'a ta hana. Abinda Allah ya yi ce da mu in ka koma sura ta 23 tun daga aya ta 1 zuwa ta 11, Allah ya ambaci sifofin muminai da ya ce sun ci riba, sifofi guda bakwai. Ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim. Kaga an zo wurin wanda suna kare farjinsu, sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Waɗanda duk suka nemi biyan buƙatar jima'i ba matayensu ba, ba kuma ta hanyar ƙwarƙwara da bayi lokacin da ake yin su ba kuma, to fa ulaikal mawsufuna bima dhukir humul adu, su ne transgressors, ‘yan wuce haddi, ‘yan wuce iyaka. To kaga wanda ya yi aure hannu don fidda mun yana cikin ƙwara a zalika ke da misali. Shi yasa aka ce mutum ya yi aure yakan kare ido gabarin abin da bai kamata ba. Allah ka hore mana misali. Saboda haka Allah ta'ala ke cewa in kun kasance masu janaba, fattaharu, to ku yi tsarki. Mutum ne janaba ta haushi, Kuma ga wankan sallar juma'a ma ya haushi, ya zai? Kuma babu isasshen ruwa, ga janaba bai wanke ba, kuma zai je juma'a, kuma kun san hukuncin wankan juma'a, kuma ruwan iyakan ruwan kenan bokiti ɗaya, ya zai yi? Yayi niyya biyu, yayi niyya biyu. Wasu suka ce a'a, a faton Imam al-Albani ya ce hanya ce guda uku. Akwai abin da za ka yi ka samu lada 20, Inda wadatar ruwa, janaba ka wanke ta daban, juma'a shi ma ka yi mata nata wankan daban. Nan ka samu lada 20, saboda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, lada 20. Na biyu, zaka samu lada 11, shine abin da kuka faɗa ɗin, shine fatawa ta biyu. Kawai kai niyyar juma'a da janaba ɗin, amma mafi ƙarfin shi ka wanke. Wani mafi ƙarfi a nan? Janaba. Juma'a ba ta da ƙarfi a misali in ka kamanta da janaba. To tunda ka yi niyyar juma'a ba ka yi ba, kana da ladan niyya, nan kana da lada 11 kenan. Akwai kuma inda za ka ce juma'a ma kai bari in bar wankanta na yi alwala, nan kuma kana da lada nawa? 10. So bisa wannan bayani fiqhi daqiq amiq shayyiq, za ka iya saukar da wannan hukunci akan haka. Araftum? Fattaharu, ku yi ainihin tsarki. Haka mace in tana da jinin haila, ga kuma janaba, zai yiwu? Za a iya suranta a ce mace tana da haila kuma tana da janaba? Wannan zai iya surantuwa, zai iya yiwuwa? Ha, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Misali, mutum yana kusantar iyalin shi a daidai lokacin jinin haila ya zo mata, zai yiwu. Ko kuma ma a'a, ita da mijinta sun yi kwanciyar aure, kafin ta yi wanka sai jini ya zo mata, wannan ba zai yiwu? Mutasawwar zai yiwu. To anan menene alfanun ta yi wankan janaba? Dan ta yi sallah. To za ta yi yanzu? Ba za ta yi ba. To nan sai ta jira ɗaukewar jinin hailarta, amma ta san tana da abu guda biyu a kanta, ga janaba ga haila. To sai ta yi abin da muka faɗan nan yanzu, sai dai a wannan yanayin tana da zaɓi biyu ne kawai: duk ta ɗauke su ta rafke su da wanka ɗaya, ko kuma kowanne ta yi da bokitin shi mai cin gashin kanshi. Wannan kuma ya danganta ga yalwa da kuma wadatar ruwa. To kuma ko da ga ruwan, amma ruwa ne ba saki ba ƙaidi ba, ruwa ne ba mutulaki ba, mara tsafta ne. To kaga ruwa wanda yake ba mutulaki ba ai baya wanke janaba. Ruwa, akwai ruwan da baka buƙatar tsarkin shi. Hausawa suna karin magana, yau ruwan kashe gobara ba a buƙatar tsarki gare shi, misali. To amma wannan fa, saboda mace a wannan yanayi sai ta haɗa biyu, haɗa janaba ɗin da haila ta musu bokiti ɗaya, ko kowane ta yi shi daban-daban. Araftum? Saboda in kun kasance cikin janaba, fattaharu, wa in kuntum marda, ka duba saboda Allah. Daki daki daki, musulmi ba a bashi cikin duhu ba. Komai naka rayuwarka. Shi yasa Qur'ani shine cikakken kundi ga mai imani. Ba abin da zaka nema ka rasa. Shi yasa kar mu ruɗu da tsare-tsaren 'yan duniya. Kar mu ruɗu da convention na ƙasashen kafirai. Ga haƙiƙanin convention a hannunka. Hadha kitabullah. Hadha huwa ad-dustur. Hadha huwa al-mithaq. Wannan shine actual covenant na gaskiyar. In ka bar shi ka kama shiririta da kujuba kujuba da kwakya-kwakya da kyarma-kyarma, to ka cuci kanka, ka zalunci kanka da kanka. Allah ka azurta mu riko da Qur'ani da karanta shi da aiki da shi da kuma fahimtar da wasunmu, saboda mu samu hanyar tsira fi dunya wal akhirah. Araftum? In kun kasance ba ku da lafiya, aw huna litanwai, ko kuna cikin safarin, cikin tafiya. To na akwai abu guda biyu. Matsalolin nan guda biyu, rashin lafiya da tafiya, suna da matuƙar muhimmanci wajen fito da hukunci. Ka ɗauki misali cikin aya mai lamba 183 cikin Bakara, Allah ya ce ne: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda. Sai ce ne: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Azumin nan, duk wanda ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, fa'iddatun, ya sha azumin amma ya rama iddatun a wasu kwanaki ƙididdigaggu na kwanaki daban. To rashin lafiya, me ake nufi da rashin lafiya? Eh, ai kai ma ka ce rashi, wato koruwar lafiya.
Mecece lafiya? Lafiya karsashin da Allah ke aje ma dukkanin jiki ta yanda ba abin da ke damun shi. Ita kuma lafiya tana da fuskoki daban-daban. Akwai lafiya ta fuskar hankali. Kana iya sa mutum lafiyayye, kiwatacce, firɗeɗe, gibɗeɗe, inda ta fuskar ƙoshi ne, ba shi da matsala. Sai dai ga taɓin hankali, kenan kaga ba shi da lafiya. Allah ka tsare. Kana iya sa mutum mai lafiya ta kowace fuska, amma tsakanin shi da Ubangiji akwai rashin lafiya. Don duk aikin sabo yana yi. Wannan ba shi da lafiya. Ko da likitan duniya ya ce da shi is sound physically, mentally, duk wani lilili, sai mu ce akwai li ɗaya, spiritually kamance. Ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya a nan. Saboda haƙiƙanin lafiya shine hatta tsakaninka da bayin Allah ka samu zama lafiya da su. Wannan muhimmin lamari ne. Araftun? Ka tsara gaskiya a ciniki karkai, shine ma'anar zama lafiya da mutum. Karka cuce su a kasuwanci. Tsakaninka da iyalinka ka zamanto mai gaskiya. ‘Ya'yanka ka zama lafiya da su, ka nuna musu soyayya. Za ka so su ne ta hanyar koya musu addini. Hanyar halaka ka kawar da su. Zaman ka lafiya ya kai ɗan kasuwa, karka ha'inci mutane a kasuwanci, ka dinga ɓoye kaya. Suka ce kai hatta lafiya, ka zauna lafiya tsakaninka da lokaci. Bari ba ku wata kissa ce kawai muka karanta kafin mu ƙarisa ayar. Wani ba ƙauye ne a ƙauyen ƙayau wasu zamuna da suka wuce. Wai da ya je gona sai ya tsinci gold. Gold. Bai san menene gold ba to. Sai ɗauka sai kai ma sarkin garinsu. A lokacin sarakuna suna da mulki mai ƙarfin gaske. Sarki ya kalla ce, kai, ka san abin da ka tsinta kuwa? Shi Allah ba ka san, ban sani ba. Ya ce to ai wannan zai iya sayan masarauta ta gaba ɗaya. Gold. To sarkin mai adalci ne, sai ce to yanzu abin da za a yi, duk abin da mutum ya tsinta a masarauta an ce na gwamnati ne. Yanzu kai zan karɓi wannan gold ɗin, amma ba zan zalunce ka ba. Ka tafi masarauta ta katafariyar fada, komai na duniya na tara aure. Na baka awa ɗaya, ka je ka yi ta jida, ka jida duk abin da kake so awa ɗaya. A madadin me? Walda ka ɗauka. Ba kawai ne bawan Allah. Wai da ya tafi ya ga fada sai rikice. Ya ga duniya ba irin duniya ba. Ya ga samu ba irin nashi ba. Yayi can, yayi can. To wai garin buɗe-buɗe sai ya ga wato tasoshi an cike su da abinci, ƙanshin ma sai kayar da kai. Bawan Allah madadin ya ji kawai malin sai fara kwasan girki. Ya ce barin fara da girki. Ya ɗiba, ya ci, ya ci, ya yi nak mak. Kuma yana ƙoshi sai bacci. Kaji tsarki. Ai kaji. Domin dama sun ce idan tala albatnu namal fikiru. Wa in ciki ya cika tunani sai bacci. Bawan Allah malam sai bacci. Garin bacci awa ta cika. Fadawa suka ce kai fito lokaci yayi, tashi. Ya farga firgi ya ce to ai ban ɗiba ba. Suka ce me za ka ɗiba awa ɗaya ka ba, fita. Ya fita cikin baƙin ciki, ba gwal ba duniyar, sai dai abincin da zai kasayar kawai. Me kuke fahimta nan? Bai zauna lafiya da lokacin shi ba. Abin karatun da zaka fahimta kenan. Domin akwai abubuwa guda uku. Yayi wasa da lokaci. Sannan ya rasa abin da Larabawa ke kira tartibul aulawiyat, prioritization. Dole ka zama da priority. Na'am? Biyu, ɗauki biyu. In ka ɗauki biyu kana da ɗaya. In ka tsaya kan ɗaya baka da biyu. To shi bai san fiqihun aulawiyya ba. Wannan shine aula. Idan kana neman good, better, best, ka je zuwa ga mai best. Shi sai tsaya kawai kan girki. So bai san lokaci ba, bai san ka'idar ɗaukan menene mafi muhimmanci ba, sannan kwaɗayi ya zama jagoran shi. Inda kwaɗayi da wula, kaga ya wulakanta nan misali. Me yasa na kawo wannan? Ai magana ne akan lafiya. Yana daga cikin ma'anar lafiya a faɗaɗe hatta lokacin ka ka zauna lafiya. Shi a cikin watan Ramadan lokacin cin amfanin lafiya. Tayyib. Allah ta'ala ce in kun kasance ba ku da lafiya ko kuna cikin hali na tafiya, tafiya Aw jaa ahadun minkum min al, ko kuma ɗayan ku yayi gha'iti. Nan ma mu sake tsayawa? Ya salam, ya salam. To ba mu kai mun zo rabin ayar nan ma sun ce lokaci ya cika. To Allah ka cika mana da alkhairi. Ƴan uwa masu girma, ku kalli wannan masallaci namu, na san yadda kuka san shi ba kuka san shi ba. Allah ta'ala ya ƙara ɗaga shi, ya ƙara fifita shi a dalilin aiki da wasu ƴan uwa masu albarka suka yi tsayin daka, suka haɓaka wurin kamar da kuke gani. To ku sa su addu'a da duk wanda ya ba da guduma wajen wannan gyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Bawan Allah nan da ya musulunta jiya, gashi Muhammad, gashi a zaune. To kamar da na faɗa jiya ne, yanzu dai ba shi da inda zai zauna, amma dai sun gaya min an tafi da shi gidan da za a zauna. To akwai takura a wurin. Shi ne abin da nake ta faɗa. Ba mu da inda za mu karantar da su, ba mu da inda za mu zauna da su misali, wanda wannan muhimmi ne a rayuwa. To muna miƙa wannan saƙon ga duk waɗanda ke da hali. A tun da hukuma, muna da hukuma a Kano wanda aikinta ne zaunar da irin waɗannan mutane. Akwai Shari'a Commission, akwai Hisba. A sani na gwamnatin Kano ta kafa su da doka da ƙa'ida kuma ɓangaren aikinsu. Kuma na tabbata suna yi a iya sani. Allah kuma ya taimake su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kar ku ce da ni, "A mala, ai kun tura mu, sun ce su ba ruwansu." Ban yadda da wannan ba, kila ba a je ba ne, domin bayan Allah ne da kishin addinin yana zuciyarsu. To muna fata a kula da su. Mu nan masallaci, wannan masallacin ku lura, ai ko shago ba mu da shi. An gane, ballantana mu ce muna da saukar da su. Muna dai fata Allah cikin rahamarsa nan gaba za mu saurari abubuwa inda mutum zai zo ya musulunta, mu zaunar da shi, mu karantar da shi, mu ba shi course a comparative studies, mu ba shi littattafai, mu ce koma ƙasar da ka fito. Malam, sai ka zauna a kudu za ka san waɗannan bayan Allah suna matuƙar buƙatar kishi. Shi yasa a wannan gabar akwai ku da menene? Muna son mu yi media house inda za mu dinga tattara waɗannan bayanai na ilimi. Muna da su a taskance. Saboda duk wanda ya ga zai iya taimakawa wajen samar da wato media house da kuɗinka da shawara da gaya ma wasu, muna maraba da wannan taimakon, kuma Allah taimake mu gaba ɗaya. Wannan bawan Allah da ya musulunta, kamar da na gaya muku, wanda duk ya ga zai taimaka ko ya biya mai kama gidan haya ya zauna, ya ringa zuwa a Ramadan ɗin nan da ya musulunta dai ya samu karantarwa. Na tabbata muna tare da shi nan, ko ban samu lokaci ba, akwai ɗalibai da yawa wanda sun fi ni lokaci, kila ma sun fi ni ma wayewa wajen yadda irin wannan saƙon. Saboda haka lallai ba zai samu ƙasa a gwiwa ba. Saboda haka idan su almajirai sun karantar, kai ma ka taimaka da kuɗinka ko da inda zai tsuguna dan a ceci imanin shi, kare koma inda ya fito ya samu kashi cikin mushkila. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. Kamar da muka saba shekaru aro aro a tafsiri, akwai abin da nake kira jelar raƙon ko to bana ba mu yi ba. Sannan mukan so tambayoyi in kuna da su ku ba mu, mu je mu yi nazarin su. Haka muka yi bara. An karɓa ko madalla. Tun Allah kai mu gobe, kira mal Ibrahim zai karanta mana su gobe in Allah ta'ala kai mu. Amma yanzu tukun je in yi nazari dan ya fi kyau. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku ladan halatta, Allah ka samu dace, Allah ya kiyashe masu da imani, duk abin da muke tsoro Allah ya ajiye mana. Na'am.
Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alƙur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alƙur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya.
Wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Bala Lau daga masallacin Daubeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin Annur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, ‘'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makarantar Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV
domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilimantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya.
Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya ko ba da ikon tallafawa, amin.
A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308.
Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.